Hangen dala, hangen dala ba shiga birni ba.
Ya ƙi ɗagawa, muka ƙara kira ya ƙi ɗagawa, ƙarshe ya kashe wayar tashi. Wannan ba tsari bane, ya kamata a ce in za ku taimaki mutane ku taimake su.
Shi ya san kansa SN da bai iya kyauta ba, bai iya alheri ba, amma kuma ya nace so yake yi ai kaka ba. To mu muna nan.
Tsakanin gwamna da Malam Daurawa sai Allah, tsakanin Kwankwasa da Malam Daurawa sai Allah, aminan juna ne.
Wannan kuskure da aka samu daga wajensa, to mun karɓi kuskure, muna ba kwamandan Hizba haƙuri.
Waɗannan da ma sauran wasu batutuwa na siyasa za su zo muku ne a cikin shirin Hangen Dala na wannan lokaci. Mai sauraro, Assalamu alaikum, Muzammil Ibrahim ya kasa ke cewa barkanmu da wannan lokaci. Ana kuma sannunmu da sake kasancewa a cikin wani sabon shirin Hangen Dala, shirin da kan yi duba kan batutuwan da ka zama tarnaki ga ci gaban demokradiyyar ƙasar nan, baya da baiwa 'yan siyasa damar tofa albarkacin baki, ƙarƙashin sashi na 39 na kundin tsarin mulkin wannan ƙasa. Ministan Sufuri Festus Keyamo ya musanta raɗe-raɗi cewa wai gwamnatin tarayya za ta tattara wasu kayayyakin kashe gobara daga kwalejin fasaha da ke Zaria a mai da su jihar Legas. Batun da ministan ya bayyana cewa wannan batu babu shi, shaci faɗi ne kawai da labaran ƙarya da ake ta yaɗa su. To sai dai Festus Keyamo na fuskantar ƙalubale, musamman ma gwamnatin ta fuskanci wannan matsala a baya na wasu sassa na wasu ma'aikatan gwamnatin tarayya da ta tattara take ƙoƙarin mayar da su jihar Legas. Jaridar Premium Times ta rawaito cewa a kwanakin baya an ga yadda rahotanni suka tabbatar da cewa gwamnatin na ƙoƙarin mayar da wani yanki na kamfanin samar da mai na NNPC, wato hukumar nan ta Nigerian Upstream Petroleum Regulatory Commission, zuwa jihar Lagos domin ta ci gaba da ayyukanta sakamakon wasu dalilai da aka bayyana. Haka zalika akwai rahotanni da suka fita cewa gwamnatin tarayyan tana ƙoƙarin ganin ta mayar da wani yanki na bankin ƙasa jihar Lagos da kuma wani yanki na hukumar da ke kula da sufurin jiragen sama wato FAN, duka ta mayar da su jihar Lagos bisa wasu dalilai da gwamnatin ke bayarwa. A kwanakin baya ma dai an ga yadda ƙungiyar dattawa ta jihar Katsina ta yi korafi cewa matuƙar dai gwamnatin shugaba Asiwaju Bola Ahmed Tinubu ta yi yunkurin kwasar wasu kayan kashe gobara a filin tashin jirage na ƙasa da ƙasa na Umar Musa 'Yar Aduwa da ke jihar ta Katsina, to tabbas ya sani a zaɓen 2027 ba za su zaɓe shi ba. Ko da dai daga baya wannan ma rahoto gwamnatin tarayyar ta ce ba haka yake ba. To amma dai wasu masana kan koka cewa da inda kaga kare na shanshana takalmi, to akwai zargi mai ƙarfi cewa ɗauka zai yi, kuma babu rami me ya kawo zancen rami. Masu irin wannan korafi dai na kawo dalilai cewa kadarorin ƙasa da suke a birnin tarayya Abuja kadarori ne da suka haɗa kan al'ummar Najeriya guri guda. Mai da su wani yanki yana nuna tamkar akwai wani abu a ƙasa, duk da dai gwamnati ta bayyana irin nata dalilan na ɗaukan irin waɗancan matakai. Ko da dai wasu dattawa a Najeriya sun ba da shawara cewa matuƙar dai gwamnatin shugaba Asiwaju Bola Ahmed Tinubu tana so ta kwashe wasu kadarorin ƙasa ta mai da su jihar Lagos, to ya zama wajibi ta ɗauki wasu kadarorin su ma ta mai da su wasu manyan jihohin arewacin Najeriya kamar Kaduna, jihar Kano da kuma jihar Sokoto da dai sauransu. To Allah ya kyauta. Mu dawo nan jihar Kano mu fara da batun 'yan siyasa da a farin farko muka samu bakuncin baban nan kira Alkantara, wanda ya shigo yana kalubalantar gwamnatin Kano kan hukumar Hizba.
Dole ne ka yaba wa Malam Aminu Ibrahim Daurawa bisa tauna tsakuwa da yayi aya ta ji tsoro. To billahi allazi la ilaha illa huwa, mu 'yan jihar Kano muna goyon bayan Malam Aminu Ibrahim Daurawa bisa abubuwa da aka yi masa na ba daidai ba. Babu wanda zai zo Hizba tana aikinta na amru bil ma'ruf kuma a zo a rinka sawa Hizba ido, ana sa musu baki a irin abubuwa da suke yi, suna kare addinin musulunci. Jihar Kano garin addinin musulunci ne. Wannan abin da ake tunanin za a yi fa ita ta ci kujerar Oga 23. Saboda haka mu jan kunnen da muke, billahi allazi la ilaha illa huwa, babu ruwanmu da wai gudunmawa da wane ne kunya ya bayar. Billahi allazi duk inda aka kama mutum yana baɗala a cusa shi a cikin Hilos, a je a kai shi kotu, abin da kotu ta ga za ta iya masa taimar. Amma Hizba ba ta kai mutum kurkuku. Saboda haka duk wani abu da mutum zai zo ya ce sai dai wa Hizba kazafi, sai dai wa Hizba ƙaharu, billahi allazi la ilaha illa huwa, mu muna goyon bayan Malam Aminu Ibrahim Daurawa, muna goyon bayan ka karɓi kujerarka. Amma in ka karɓi kujerarka sai an yi rubutu, babu wanda ya isa ya sa ma.
Baki babu wanda ya isa ka kama wani ya zo ya ce ya ba da gudunmawa. Mu muna goyon bayan Amru bil Ma'ruf. Haka Malam Ibrahim Shekarau ya zo yayi a jihar Kano nan, shi yasa babu wanda ya isa ya goge soyayyar Malam Ibrahim Shekarau a zukatan al'ummar jihar Kano. Billahi la ilaha illa.
To sai dai baban nan kira Alkantara na waɗannan kalamai ne a gabar da shi kuwa mataimaki na musamman ga gwamnan Kano kan kafafen yaɗa labarai, Honorable Babban Alhaji Sagagi, ya shigo yana cewa yanzu dai ta tabbata an samu daidaito a shugabancin hukumar Hisba da gwamnatin Kano, har ma ya ce za a yi sabuwar tafiya da ta fita baya.
Muna gode wa al'ummar jihar Kano irin haɗin kan da suka bayar, makiya mahassada da suka shigo akan maganar Hizba da gwamnatin jihar Kano, suka su shigo social media da kafafen yaɗa labarai suna canja wa gwamna magana, suna maganganu waɗanda ba haka gwamna ya faɗa ba. Gwamna ya yi abu ne tsakaninsa da Allah, tsakanin gwamna da Malam Daurawa sai Allah, tsakanin Kwankwaso da Malam Daurawa sai Allah, aminan juna ne. Amma gwamnatin da muka kifar, gwamnatin da suka ce wallahi billahi allazi la ilaha illa huwa Abba Kantoma ne, Gawuna ne zai zo, gwamnatin Ganduje da suka dinga wa al'ummar jihar Kano isgilanci, Allah ya karɓe gwamnatin ya bamu, ya ba wa 'yan Kwankwasiya. Su ne suke ta wannan rudin, suke ta wannan maganganun waɗanda al'ummar jihar Kano ba za su karɓi maganganun su ba.
Kun ce gwamna ba haka yake nufi ba, to me gwamna yake nufi?
Abinda gwamna yake nufi abu ne aka yi shi kuma aka tafi aka ce a gyara, ba laifi ba ne.
Wai murya ba ta gwamna ba ce?
Gwamna ne ya yi magana, amma abin da ya faɗa ba akan gaskiya yake ba.
Ba a ce terere aka yi kasuwa.
To Allah do annabin na gaya maka, 'yan adawa ne, makiya ne suka zo suke waɗannan maganganu. Lokacin Ganduje ya tattara 'yan siyasa a jihar Kano, ya ce Hizba ta ɓaci, Hizba ta lalace, Hizba ta gurɓace, ya ce da Daurawa yana fassara Alƙur'ani ba daidai ba, da haka sai mun yi gaba da shi, suka kori Daurawa. Wannan malami ne a jihar Kano ko a wajen jihar Kano da ya fito ya ce Ganduje lokacin da ya yi bai daidai ba? Kuma alhamdulillah.
Ko yanzu abin da kuka yi kuna ganin shine daidai ga misali gyara a kasuwa?
Mu shine daidai tun da gaskiya aka faɗa. Ina gode wa Jingir da ya tabbatar da abin da aka yi ba laifi ba ne, ya ce kuma Daurawa ya koma ofis. Daurawa ya koma hukumar Hizba. 'Yan adawa 'Yan adawa kwalelanku.
Yaushe ya koma?
Gwamnatin jihar Kano za ta ci gaba da aikin alheri, za ta ci gaba da kai yara makaranta, za ta ci gaba da bawa yara abinci, za ta ci gaba da abubuwa da muka ɗau alkawari za mu yi wa jihar Kano. Mu gwamnatin mu tsaftatacciya ce, gwamnatin mu babu gurɓatattu a ciki, gwamnatin mu duk abin da ka sani babu wani abu da za a ce mana a sha.
Honorable Babban Alhaji Sagagi kenan, mataimaki na musamman ga gwamnan Kano kan kafafen yaɗa labarai. To sai dai al'ummar Kano sun fara ganin hukuncin zaɓen da suka yi a baya. Waɗannan dai wasu kalamai ne da ke fita ta bakin Muhammad Yusuf Babba ɗan Agundi na jam'iyyar ADC.
Ina mai tabbatarwa da mutanen jihar Kano cewa zuwa yanzu suna ganin irin abin da rashin zaɓen wanda ya kamata ya shugabance su yake haifarwa. Duba da irin yadda Malam Ibrahim Khalil ya yi shura a koyar da ilimi da tarbiyya, idan aka yi wani abu da ba daidai ba, ya san irin usulubin da zai bi ya yi maka gyara wanda za ka san cewa an mutunta ka, an daraja ka a idon kowa da kowa. Duk wanda ya kwana ya tashi a jihar Kano ya san da cewa Malam Aminu Daurawa yana yin aikinsa yadda ya kamata domin ganin an kauda fitina da baɗala a jihar Kano. Idan aka ce mutum yau kai shugaba ne, ba kowace maganganu ya kamata a dinga ji daga bakin ka ba. Mai girma gwamnan Kano Abba Kabir Yusuf kamata ya a ce ya samu Malam Aminu Daurawa, ya kira shi mitin, sun zauna sun yi maganganu da shi akan abin da ya dace a dinga yi da wanda bai kamata ba a dinga yi, ba a ji shi ba a social media. Ina ƙara jan hankalin al'ummar jihar Kano cewa lokaci ya yi da za su dinga sabunta tunaninsu, su dinga tunani akan me ya kamata su dinga.
Muhammad Yusuf Babba ɗan Agundi kenan daga jam'iyyar nan ta Musabaha ta Shehin Malami Ibrahim Khalil Khalilullah. To sai dai a gefe guda gwamnatin jihar Kano ƙarƙashin jagorancin injiniya Abba Kabir Yusuf na ci gaba da samun yabo, musamman ma dangane da irin ayyuka da take yi da kuma jajircewar gwamna Abba Kabir Yusuf. Hakan dai ya fito ne ta bakin Mustapha Hussaini Alabi.
Taro da aka yi lokacin da mai girma gwamnan jihar Kano ya magana akan kwamandan Hisba. Abubuwan da ya faru, mai girma Garba ya daga limaman Kano gaba ɗaya da ake ba su albashi a lokal gamma. Ya daga likafar su ya mai da ita gwamnatin jihar Kano ƙarƙashin accountant general, ya kuma ninka albashin. Sannan ciyarwar da ake a ƙananan hukumomi da ake lokal gamman guda takwas da azumi, ya mai da ita 44 lokal gamma. Ba wanda ya fito ya ba wannan abin da sai wannan kuskure da aka samu daga wajen su, to mun karɓi kuskure. Muna ba kwamandan Hisba haƙuri.
Ya kira shi kwamandan Hisban ya zaunar da shi domin ya gaya mai shi da shi.
Ala Abba dan Adam mutum tara yake bai cika 10 ba. Kafin haka Kano da ya kamata ta ringa regarding history. Gwamnatin da ta wuce bai duba girman malantaka ba, cin mutunci da zarafi babu wanda ya ga wannan. Bata jama'u ba gaba ɗaya, duk malaman da muke da su a Kano da gidajen ɗari kankan nan da muke da su gaba ɗaya, aka yi jama'u gaba ɗaya aka ce Kano babu dattijai, dattijan wakari ne. Ba ga laifin wannan ba. Mai girma gwamnan Kano ya tabbatar da sunan wannan ƙungiya ta mu ta Charity a Begin at Home. Ya nuna shi dan babban gida ne, babba juji ne. Kuma muna kira ga jihar Kano, duk abin da muka yi na kuskure mu masu karɓar gyara ne, a fito a nuna mana wannan gyara. Duk wannan tafiyar da ake yi da mu da muke zuwa muke bayanin nan, ni kanin Suleiman Umar Raja ne. Tafiyar nan tun farko usuli komai da mu aka yi, mu 'yan siyasa ne, mu masu karɓar gyara.
Mustapha Hussein Alabi kenan na jam'iyyar NNPP. Mu je ga kalaman matashin ɗan siyasan nan Alhaji Mustapha Muhammad Tinubu na jam'iyyar NNPP kuma masoyi na gwamnan Kano Injiniya Abba Kabir Yusuf, wanda ya shigo wannan fili yana kira ga gwamnan Kano da ya sake waiwaye kan ma'aikatar ƙasa da Safiyo wajen dawo da kwamishina da aka sauke a baya.
Ina tafa da abubuwa wanda muke roƙo ga mai girma Abba Kabir Yusuf, irin ayyuka da ya ɗauko na alkhairai a jihar Kano, mu ne masa Allah ya albarka, Allah ya sa albarka a cikin lamarin, kamar ma'aikatar ƙasa da Safewa wadda ya ɗauko ayyukanta na alkhairai. Jama'a suna ta tuttuɗowa, suna ta biyan kuɗaɗe, duk abin da gwamnati ta shar'anta suna ta biya. To amma sai dai kash, ayyukan sun tsaya. Mai girma Abba Kabir Yusuf shi kawai ake jira ya zama cewa ya tsabtace wannan abubuwa, tunda yanzu shine jagorancin gidan nan. Ga kamar irin wa'ancan wa'anda 'yan awon igiya yanda suka dinga kwashe kayan al'umma, suka abin da suka ga dama da abubuwa na dukiyoyin al'ummar jihar.
Shin me kuke so a tsaftace?
Ai so muke yanda ya ɗauko ayyuka na alkhairai, yanzu ba gashi na an fita ana ta gyaggyara gonaki ba, irin waɗanda talaka aka karɓa gonakinsu ba a ba su diyar su bisa ka'ida ba. Yanzu mai girma Abba Kabir Yusuf ya tura a gyara, a tsaftace, zama talaka ya ji daɗi bisa dukiyarsa da aka karɓa. Jihar Kano ta inganta al'ummar jihar Kano kamar yanda ya alkawari a baya. Ma'aikatar ƙasar nan za a ji daɗi a aikata abubuwa, duk inda wani wanda ya zama ya shiga inda wajen da ba nasa ba, gwamnatin jihar Kano za ta tsaftace shi. Ga daratoci yanzu ayyuka suke ba dare ba rana, ga famunan sakatare aiki yake ba dare ba rana. In ka shiga ofis ɗinsa, aiki daga ina kake, aiki ina zaka je aiki. Wannan abu abun jin daɗi ne. Sannan ina taya Alhajiji na Goda jaje rasuwar sirikinsa. Ubangiji Allah ya gafarta masa, Allah ya yafe masa, Allah ya yafe masa kurakurai.
Alhaji Mustapha Muhammad Tinubu kenan, masoyin gwamna Abba Kabir Yusuf. Har yanzu muna jam'iyyar ta NPP da shi ma dai matashi Abdul Jalil dan mama kwamanda, shugaban ƙungiyar nan ta idaniyar Abba Gida Gida, wanda ya shigo yana yaba Honorable Sarki Aliyu Daneji, dan majalisar jiha mai wakiltar karamar hukumar birni da kewaye, bisa bayar da tallafi ga 'yan karamar hukumar birni da kewaye.
Ƙungiyar mu ta godiya da irin tagomashin arzikin da muka samu cewar dan majalisar mu na jiha na birni ya ɗebi al'umma mutum ɗari ɗari duk mazaɓun nan guda 13, ya tallafa musu da kuɗi na a rage wannan raɗaɗi da harin halin da ake ciki, wanda muna da masaniya da sa ran cewar wata mai zuwa ma haka za a yi wa manya da tijai. Duk da dai dama ina faɗa cewa ni bana jin sa, bana jin Sarki Aliyu Daneji, domin duk abin da ya kamata ya cancanta ya yi, yana yi kuma ya sani.
Amma wai a matsayinsa na ɗan majalisa, ba wai ga iya wannan ba, ga misali ya batun ƙuduri wanda za a rage wa al'ummar raɗaɗin ɗin gaba ɗaya, misali a zauren majalisa.
Eh, ana yi iyayi, tunda dai kaga majalisar nan kusan ai duk tamu ce. Saboda haka duk wani abu da za a zo da shi na ci gaban al'ummar jihar Kano, in Allah ya da zai iya bakin kokarinsa zai ba da gudunmawa, wala a majalisa wala a gida. Mai iya samun gwamna ne shi, tunda bai da hijabi da shi, kuma na tabbatar mutumin arziki ne wanda ya cancanci hakan kuma zai aikata hakan. Sannan na so ne kira ga wancan SA mara yatsa da cewar lalle ilalla mu fa kullum muna gaya masa wannan kujera ta municipal ba tasa bace.
Wani SA ke?
Ya riƙe, za mu gaya ma shi nan gaban Allah da, amma dai shi ya san kansa SN da bai iya kyauta ba, bai iya alheri ba, amma kuma ya nace so yake yi ai kakaba. To mu muna nan, ba a wanda zai mana kakabe a municipal, ba wanda zai mana kakabe a kujerar mu ta ƙaramar hukumar birni, domin mu muna fatan cewa wannan kujera ta Jamilu Sharfaɗi ce in Allah da, dan so muke ai sufa ciyaman, wanda dama dai wannan karamar hukuma ita ce ta ɗaya a ƙananan hukumomi na jihar Kano, amma sabanin waɗanda suke hawa kujerar mun samu saɓani da yawa, an mai da ita koma baya.
ake so ai
To muna so a farfado da darajarta da martabarta, shi yasa muke ta kira ga jagororinmu. Wannan bawan Allah, Ubangiji Allah ya saka masa da alheri. Sarki Aliyu Daneji yana ƙoƙari. Sannan ina kira da Maliki Kuliya, jagoranmu na gaskiya, dattijan arziki, wannan kujera fa mu ga wanda muke roƙonka da a ba da ita. Ya kamata in dai an je gaban Madugu lalle a ga mu al'ummar karamar hukumar birni fa mun yadda da wannan jajircewa ta bawan Allah nan da nasara irin tasa. Saboda haka Jamilu Sharfaɗi muke, ba kuma za mu canja ba insha Allah.
Abdul Dan Mama Kwamanda kenan, shugaban ƙungiyar idaniyar Abba Gida Gida a jam'iyyar NNPP. To da yake a gefe guda kuma akwai babin 'yan shawarwari da suke ganin matakar da aka bi shawarwarin nasu za a samu abin da suke buƙata. Muhammad Aminu Jido na ɗaya daga cikin masu ba da shawara ga gwamnan Kano kan zaɓen shugabannin ƙananan hukumomi tare da leƙawa ƙaramar hukumar Wudil da Garko.
Mai girma gwamna, lallai muna ci gaba da baka shawara, domin lokaci yayi, nan da wata 4, 5 za a fara zaɓen maganar ƙananan hukumomi, kansiloli da ciyamomi. To ka tsaya ka sa mutanen ka waɗanda suka shekara 8 da kai suna azumi domin su ga kan cewa ka zama gwamnan jihar Kano kuma Allah ya yi. Amma duk ire-iren mu da muka taho wata 4, 5 kafin zaɓe Ganduje ikoro, to ina tabbatar maka da cewa akwai hanyoyi da yawa da za ka iya taimakon mu, amma ba ka ɗauki amanar 'yan Kwankwasiya amana kuma ka danka a hannun mu ba. Wannan shawara ce ta gaskiya, kuma ba wannan gama da wani abu bane. Wannan ba zai yi a ce na yi tafiya da Garba Kore kuma na tsinci kaina a cikin masu son zuciya da kwaɗayi ba. Wannan magana ce ta gaskiya.
In mutum ya cancanta sai a ce ba za a bashi mukami.
Abin da nake so ka gane shine ita harkar siyasa kullum akwai abubuwan da ake duba. Yanzu ka duba abin da yake faruwa a ƙananan hukumomin Wudil da Garko. Yau an waye gari Dagumawa ya buɗe ƙofa a wani salo na Operation Taliya ce sanadi, iya ta kwashe 'yan jam'iyyar APC suna koma jam'iyyar PDP. Wannan ba karamar barazana ce da ya kamata mu nuna shi mai girma gwamna ya kula da nasa mutanen ba, domin sakaci da kuma wulaƙanta al'ummar ƙasar nan da jam'iyyar APC ta yi, da wulaƙanta al'ummar jihar Kano da Ganduje i watsar da mutanensa ba. Duk wannan abu shi janyo wannan, amma ba za ka kula da mutanen ka wani zo ya kwashe su ba.
Salo ne.
Haka Dagumawa, kowa ya san Dagumawa yadda ya Operation Tsaman Nama, wanda duk muna ciki aka yi wannan. Kowa ya ga yadda wannan operation ɗin ta hankalin jihar Kano, kuma ba buƙatar a ce sai an mutane wani sabon bayani. Da haka wallahi a shirye muke mu taya Daguma wannan Operation Taliya ce sanadi. Dan ya faro ne, kowa ya san halinsa, farawa yi daga ƙananan hukumomin da ya fito Wudil da Garko, za kuma izagaya ƙananan hukumomi 44 i kwashi 'yan jam'iyyar APC masu kishi, domin APC ta zama guba a ƙasar nan. Duk mutumin da yake da imani a cikin jam'iyyar APC ma wallahi zai fita ya barta, domin halin da talaka yake ciki a yau. Dagumawa ya tausaya, ya ga dacewar ya buɗe ƙofarsa tun da sanyin safiya, bai damu da abin da zai batar ba, ko ba gane bane, i ƙoƙari i zagaya ko man da za a ta zuba a mota ana zagayawa, ai wani abu ne. Da haka Dagumawa ya shirya tsaf i zagaya kana hukumomi 44, i ceci al'ummar ƙasar nan daga wannan masifa, i kwashe su daga jam'iyyar APC zuwa jam'iyyar PDP.
Muhammad Aminu Jido kenan daga jam'iyyar NNPP. Mu je ga ƙungiyar nan ta Kwankwasiya Media Forum Kura mu dobi garin Malam. Da nan ma dai muka jiyo Faruku Habibu Ya'u, wanda ke a matsayin mai magana da yawun ƙungiyar na wannan yanki. Ya shigo yana kira ga masu riƙe da makamai da su yi duba ga waɗanda suka yi musu wahala a baya, kuma ga shi an samu gwamnati, ya kamata a waiwaye su.
Muna shiga lungu da sako domin mu taya mai girma gwamna Injiniya Abba Kabir Yusuf aiki, ganin cewar wannan ciyaman din na wannan Kwankwasiya Media Forum din yana shiga lungu da sako, domin na tabbatar cewar aiki ya fito. Domin muna so mu gaya wa mai girma memba na Kura Madobi Garin Malam Yusuf Umar Datti da ka fito ka taimaki wannan bawa, yana yin abin dan miji suya support, domin mun san cewar yana yin abin da ya kamata. Kaga shine Bici, shine Dawakin Tofa, shine Kiru, shine Bebeji, domin cewar ya ga cewar a'a, waɗanda aka ba mukamai suna fitowa suna taimaka al'umma, suna yin abin da ya kamata. Ba wai an ba da mukami ne domin mutum ya je ya ado ba. Sannan muna kira ga Yusuf Umar Datti again, mun ji cewar zaka taimaka al'umma, to alhamdulillah, mun gode Allah. Dan mu ji suya support yanda kake yi, Allah ya maka. Sannan muna kira da mai girma LA Alhaji Adamu Baba Kwankwaso, irin hidimar da yake ga al'umma gurin cewar ya ga cewar kullun al'umma sun amfana, tururuwa suke domin ya ga cewar an amfana. Amma musamman dan muji suya support yanda yake yi, dan Allah dan Annabi muna kira member ka fito ka taimaka ba wannan.
Amma misali wai yayi ne domin taimako na yankin watakila Kura Madobi Garin Malam?
A'a, yana yi ne domin al'umma su amfana, ba wai dan karan kansa ba, dan domin da dan karan kansa ne da tuni ya amfana.
Wai kamar dai al'umma suna amfana ko?
A'a, babu wanda ya amfana har yanzu. Domin menene? Mu ba mu ji komai.
Wanda ya amfana daga
Waye ya amfana? Me aka yi? Ba abin da aka yi. Domin menene? Mu mun san cewar da an yi, dan miji zai nuna an yi. Mutum ne shi kawai da yake shiga cikin al'umma domin ya ga cewa a'a, al'umma sun amfana. Dan da an yi za mu san an yi. Ba abin da aka yi daidai da ake cewa za a yi. To ai shi kansa dan mijin ma ba a taimake shi ba. Dan da an taimake shi, rigima yake da Musa Ilyasu Kwankwaso kullun. Shikenan, ya za a yi ya taimaki wannan al'umma mutanen, shi kuma ya kasa fitowa ya taimaki mutane. Kullun shikenan rigima da Musa Ilyasu Kwankwaso. To don haka muna kira memba tukuba, yaran nan guda biyar ce yanzu, ɗaya ma ba ta aiki. Mun tabbatar ɗaya ba ta aiki.
Me yasa ba ta aiki?
Ba ta aiki saboda talauci baya taimaka masa. Kullun shikenan man baburin ma da zai zuba ya fita ma ya je.
Amma dama mutum da ya je wakilta ko kuma ƙananan hukumomi guda.
To ai ƙananan hukumomin da yake wakilta, shi ma ƙananan hukumomi ke wakilta su dan mijin. Muna kira da memba da ka kira dan miji suya support. Wannan ƙungiyar da ya ɗauko, ya ɗauko ne domin ya taimaka wa Yusuf Umar Datti Kura. Domin menene? Al'umma su san cewar a'a, memba ga manufarsa akan al'umma. Amma har yanzu ka kira shi ka zauna, muna baka shawara mai girma memba. Domin menene? Dan mijin nan ya haɗa ƙungiyar nan ne domin a san cewar a'a, Kura Madobi Garin Malam ya manufar Yusuf Umar Datti Kura.
Faruku Habibu Ya'u kenan, PRO na ƙungiyar Kwankwasiya Media Forum Kura Madobi da Garin Malam. Shi ma dai Zulƙallaini Sani Adamu ya da Kwari na ɗaya daga cikin matasa zakwakurai a wannan yanki da yake a matsayin ma'ajina wannan ƙungiya. Ya ce ya zama wajibi a yabawa SA Transport bisa ƙoƙarin da yake wajen sauke nauyin abin da aka ɗaura masa a gwamnati.
Zan yi amfani da wannan dama domin sanar da al'ummar jihar Kano cewa mun yankin nan namu na Kura Madobi Garin Malam mun samu SA wanda yake da amfani, kuma ina amfanar da mu, ina amfanar da kowa da kowa. Duba da yadda aka samu matsala kwanaki tsakanin ɗan tirela da jami'in kwastam, aka samu hatsaniya har ta kai da aka rasa yadda za a yi, masu tirelan nan suka gigginda ya motoci suka ce ba za a wuce ba. Mutane suka tsaya turko turko, masu tafiya Zaria suna tsumayi, masu tafiya cikin gari suna tsumayi. Da Allah ya taimake mu muka samu dama, sai muka yi wa shi wannan mai ba gwamna shawara akan harkar sufuri, ana kiransa da yake aikin gwamna yake yi, bai tsaya ba, bai yi komai ba, izo gurin nan, izo isulhunta tsakanin ɗan tirela da jami'in kwastam. Daga ƙarshe aka siyo wa shi wannan mai tirela tayas, aka zo aka ɗaura mishi, suka buɗe hanya, kowa ya samu hanya ya wuce. Zan yi amfani da wannan dama domin in sanar da mutane cewa wallahi wannan mutumin a ci gaba da yi mishi addu'a, an Allah da wannan yankin namu zai fito mu da mu daga cikin kanyin da ake ciki na wannan kamfar talauci da kunci da waye. Duba da i majalisa, ai kowa ya gani, duk wanda yake yankin nan ya san wannan mutumin ya yi iya bakin ƙoƙarin sa. Zan yi wa gwamna fatan alkhairi, duk wasu abubuwa da za su zama fitintunu na jihar Kano nan da wannan matsaloli da muka samu kanmu, Allah ya kawar mana da su, Allah ya kawo mana alkhairin sa. Zan yi amfani da wannan dama bayan hakan sanar da duniya cewa akwai abokin dan majalisar tarayya mai wakiltar Kura da Garin Malam, wai mu zai wa alƙawari ya sa mun tara mata zai zo ya raba musu taliya, amma wai malam mun tara matan nan muka kira wai sai ki ɗagawa, muka ƙara kira ki ɗagawa, ƙarshe kashe wayar tashi. Wannan ba tsari ba ne, ya kamata a ce in za ku taimaki mutane ku taimake su. Ne wa sarkin ya da Kwari kuma fatan alkhairi, Allah ya kawo babban.
Matashi Zirkan Laini Sani Adam ya da Kwari kenan, ma'ajin ƙungiyar Kwankwasiya Media Forum. Da alama dai ƙungiyar Kwankwasiya Media Forum ɗin ta ɗau azama na yaba wa jagororinta dangane da ayyukan alkhairi da jagororin nasu ke yi. Shi ma dai Abdul Sani ya Ugarin Babba, wanda yake a matsayin mamba na ƙungiyar Kwankwasiya Media Forum ɗin, ya shigo ne yana yaba wa jagororin nasu na jam'iyyar NNPP a ƙaramar hukumar tasu ta Garin Malam.
Alhamdulillah, zan yi amfani da wannan dama wajen yaban jagororinmu na wannan yanki namu na Garin Malam, jagora Kanal Usman Abubakar Garin Malam da kuma kantomar riko na Garin Malam da mataimakinsa Honorable Tasu Usman Yadakwari, matashi na matasa, da sakataren riko Barista Aminu Salisu Kadawa da Ciyaman Fati Shehu Magaji Makwaro da Soja Ɗan Yaya da Kasoye da dukkan jagororinmu na wannan yanki. Kuma a ƙarshe ina miƙa ƙoƙon barar mu na aikin hanyar mu da ta tashi daga Ciroma zuwa Garin Babba. Mai girma gwamna, muna tuni game da wannan hanya ta.
Abdul Sani ya Ugarin Babba kenan, mamba a Kwankwasiya Media Forum. Mu dawo karamar hukumar Birni da Kewaye, da nan ma dai muka samu bakuncin matashi Halliru Man Sharaɗa da ya shigo yana kira ga gwamnan Kano kan aikin da ake yi a yanzu haka a bayan filin Mahaha da ke ƙofar Na'isa.
Kira ne a madadin al'ummar Kano Municipal da na Sharaɗa da na jihar Kano baki ɗaya dangane da aikin gada da Abba Kabiru Yusuf ya ɗauko ta ƙofar Ɗan Agundi, wanda akwai titi da ya ta cikin rumfa na shortcut. To Abba Kabiru Yusuf, shawarar da muke bayarwa, akwai titi gabas da filin Mahaha ta tsohon filin banki inda baga suke yin training. Wannan titin zai fito da kai ta nan Sharaɗa ta AA Rano, kuma zai dawo da kai kwanar kasuwa bakin masallacin Sharaɗa. Idan aka yi wannan titin, duk mutumin da ya taho ta BUK Road yake neman Na'ibawa, idan ya taho kawai tsallakawa zai ya bi ta UBA ya tafi inda za shi, ko kuma in so yake ya tafi gidan Murtala direct, zai koma ta titin Hisba, zai koma ya je yankensa ya bi ya huce ta gidan Murtala ya tafi inda za shi. Domin wannan titin idan aka yi wannan shortcut din zai taimaka wajen rage gosulo a jihar Kano, musamman yanzu da ake ƙoƙarin shiga cikin azumin watan Ramadana mai albarka. Kuma muna ba da shawara cewa filin Maha fa yanzu ya zama dandali ne na zuba shara a jihar Kano, domin duk local government din da suke kewaye da karamar hukumar birni nan suke kawo shara, tun daga Gadon Kaya, daga Kabuga, daga Ƙofar Ɗagun da ana kawo shara filin Maha, domin ya zama dandali na zuba shara.
Batun titi da kake magana, shi kuma Yaya Gusau ya za da shi?
Duk wanda ya taho ta can, ai wannan ya fi Yahaya Gusau sauƙi, kuma zai ba da ma'ana sosai. Saboda haka idan aka yi wannan titin zai taimaki al'umma wajen rage cunkoso, wajen rage abubuwa domin gari ya kyau. Kuma filin Maha ɗin nan naso taso mun so a ce ranar da Abba Kabiru Yusuf aka yi taransa daga Abuja ya samu karasowa filin Maha da wuri, ba sai 11 dare ba. Da ya ga irin halin da cikin filin Maha yake ciki na tara shara, wallahi tallahi da sai yayi kuka da idan. Alhaji, a baya fa mun yi Maganan nan suka ƙi kwashewa. Saboda haka yanzu filin Maha ya zama dandali ne na zuba shara. Duk waɗanda suke kusa da ƙwaryar birni da Sharaɗa da waye da su Ƙofar Na Isa su ko ina nan suke tsallakowa, suke zuwa suke zuba sharar su. Saboda haka kuma yara suna zuwa suna kunna wuta akan kwalta, domin sharan nan akan kwalta take. Kuma kwaltan nan, Abba Kabiru Yusuf, kai ne kwamishinan ayyuka lokacin da aka ƙirƙiri filin Maha. Saboda haka aikin ka dai yasa ba ma so a lalata.
Halliru Man Sharaɗa kenan daga ƙaramar hukumar Birni da Kewaye, wanda kuma da shi ne shirin Hangen Dala na wannan lokaci ya kammala. A madadin Ahmad Rabiu Jain da kuma Abba Ibrahim Lafazi, Muzammil Ibrahim ya kasai da na gabatar nake cewa wassalamu alaikum.